Gwamna Ganduje zai gina kwalejin koyar da ayyukan fasaha ta mata zalla.
Ganduje Kanawa na nan tare da APC, ba mu kauce ba, miƙe ka maimai.
A yunƙurinsa na ƙarfafa wa 'ya'ya mata gwiwa kan neman ilimi da sana'o'in dogaro da kai a wannan zamani, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya amince da gina sabuwar kwalejin koyar da ayyukan fasaha ta 'ya'ya mata zalla domin tunkarar ƙalubalen da ke fuskantar su a rayuwa.
APC ba mu kauce ba, mike ka maimaita baba.
Muna buƙatar matanmu su yi gogayya da sauran mata wajen samun ingantaccen ci gaba. Muna buƙatar su kasance daga cikin fannin ci gabanmu tare da ra'ayin samar musu da ƙarin dama domin su ba da tasu gudunmuwar wajen bunƙasa da ci gaban jiharmu da ƙasa baki ɗaya. Cewar Gwamna Ganduje.
Hatsi muka amfana, ni'imar ka Allah mun karɓa.
Gwamna Ganduje ya bayyana haka ne a lokacin da yake karɓar bakuncin shugabannin kwalejin ilimi ta jihar Kano tare da al'ummar fannin karatun sharar fage waɗanda suka ziyarce shi a ofishinsa ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Dr. Sunusi Yakubu Ahmad.
Umma
Kai za ka maimaita baba.
Fadima da sahabu da alai.
Imaninmu kan ilimin 'ya'ya mata zai kai su mataki na gaba, shi ya sa muka sanar da aniyarmu ta samar da kwalejin koyon ilimin ayyukan fasaha ta mata zalla, in ji Gwamna Ganduje.
Maimaita baba.
Yan jam'iyya na godewa.
A duk lokacin da aka yi maganar ilimi, abin da ke fara zuwa raina shine gina rayuwar ɗan adam. Sannan mun yanke shawarar ɗaga kwalejin zuwa mataki na gaba, kamar yadda muka yi wa sauran makarantu, in ji Gwamna Ganduje.
Ka maimaita baba.
Ya kalikuna ya razzaku.
Ilimi ba tare da tsari ba, ba a cimma nasara. Wannan dalili ne ya sanya ko da yaushe muke tsara fannin iliminmu domin ya ginu cikin nasara. Dukkan nasarorin da shugaban makarantar ya faɗa waɗanda kuka cimma a fannoni da dama, ba mamaki za su iya samuwa saboda mun yi tsari a fannin iliminmu.
Da ya baka ya tamaka.
Kai za ka maimaita baba.
Kuma Gwamna Ganduje ya yi alkawarin kammala wa makarantar ginin ɗakin karatu na zamani domin ingantuwar ilimi a tsakanin ɗalibai da malamai.
Mutanenka a karo na biyu kai zan zaba.
Ganduje Kanawa.
Gami da alkawarin fitar da ɗalibin makarantar wanda ya samu lalurar rashin gani ƙasar waje domin duba lafiyarsa.
Kai za ka maimaita baba.
Magini ɗaya baya yin ga.
Yayin da yake nasa jawabin, shugaban makarantar Dr. Sunusi ya yaba wa Gwamna Ganduje kan irin haɗin kai da goyon bayan da yake basu wajen ciyar da harkar ilimi gaba.
Kanawa na nan tare da APC, ba mu kauce ba, miƙe ka maimaita.
Inda yake cewa, mai girma gwamna, wannan makaranta ta cimma nasarori masu yawa waɗanda babu su kafin yau. Muna godiya mai girma gwamna, in ji Dr. Sunusi.
Ciwon hasada shine ƙarshen rigimar o'odan ba shine ba.
Daga ƙarshe kuma ya miƙa wa mai girma gwamna lambar yabo ta girmamawa wacce asusun kula da manyan makarantu na ƙasa TETFund ya bashi.
Baba.
Ya yarda da mu ya tamamu.
Kai za ka maimaita baba.
Wannan kenan. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Dokin Ƙarfe TV domin ci gaba da sanin abin da ke faruwa a cikin ayyukan gwamnatin Kano. Mun gode.
Da APC ba mu kauce ba, miƙe